A magana ta gaskiya, Saudiya ba ƙaramar wauta suka yi ba wajen haɗa tsama, ko in ce gaba, su da ɗan Yemen, wata kan Houthis, alliance ɗin Iran. Wannan abun ba zai taɓa yi wa Saudiya kyau ba. Kun san cewa Houthis sun yi banning ɗin duk wani jirgi, ba ma sai na ƙasar Saudiya ba, duk wani jirgi wanda yake da alaƙa da ƙasar Saudiya, sun ce ba zai bi ta Bab al-Mandeb ba, ta Red Sea ba, ba zai bi ta nan ba. In kau ya ce zai bi yanda ake a Strait of Hormuz, eh, ƙofar ƙare kukanka, to haka za a yi nan ma a Red Sea. Wanda ita Saudiya ta fito kuma again, maimakon ma su nemi su maslaha, a'a, wai su ba sa da alaƙa da wa'annan mutanen na Houthis ɗin, su suna da alaƙa da gwamnatin Yemen ne, saboda su wa'annan wakilai ne na ƙasar Iran. To ko a yau fa mai faruwa ta faru, saboda sun babbake wani jirgin dakon mai, wani oil tanker wanda na America ne a nan Bab al-Mandeb ɗin, wanda ya fito daga Saudiya, sun babbake shi, sun ce kuma shege ka fasa. Su Allah dai haɗa kan musulunci, Allah ya zaunar da duniya lafiya. Amma Saudiya a shawarci abin da ya kamata ta yi shine ta samu mutanen nan yadda suka zauna suka yi negotiation a baya, su zo su sake dealing, a zo a sake sa wani deal din a yi negotiation din, shine kawai. Ubangiji Allah ya sa dai mu dace. Ubangiji Allah ya zauna da duniya lafiya, Allah ya haɗa kan musulman duniya.
Wannan jirgin dakon mai da kuke gani na kamfanin Aramco kenan na ƙasar Saudiya, ya ƙi ya bi umarnin IRGC a tekun Persian Gulf, shi yasa suka kai mashi hari. Gashi nan yana nan yana ci da wuta.
A jama'a, mahaukaci mai adda, wannan suna shine ya dace da shi. Watakan shugaban ƙasar North Korea Kim Jong Un ya ƙara gargaɗar ƙasashen Larabawa, a inda yake ƙara ba su warning, ko yake ƙara ankarar da su cewa su tashi su yaƙi Amerika tare da Iran. Idan kuma ba su yaƙe ta ba tare da Iran, ya ce to Isra'ila za ta zo ta mamaye yankunansu. Kuma wallahi gaskiya ya gaya musu. Kun san shi ɗan tabaje ne, baya tsoron faɗin gaskiya, yana gaya musu gaskiya. Kuma shi kun ga tun da aka takulo shi aka ga ya fara testing, ya ce a ƙirƙiri nukiliya ba adadi, kuma duk ƙasar da ta kai hari, ko da ɗan ƙasar ko soja ko shugaban ƙasar, escalation na farko da nukiliya ne za a fara revenging da shi. Kun ƙara ji da yake Turawa matsorata ne, ba su son rayuwarsu suke so, ba su ba wanda ya sake wani kai wata magana tashi, wanda da shiri suke kamar yadda suka kashe Ayatollah, haka suka zo suka yi shi. Allah ya samu. Dama na faɗa, na faɗa, na ce wallahi wannan yaƙin in dai aka kai Iran waya, to abun fa ba zai yi wa ƙasar Amurka da ƙawayenta da ke Middle East kyau. Yanzu gashi nan abun ya fara. A yanzu yanzu rundunar soja ta mai kare juyin juya hali na ƙasar Iran, watakan IRGC, sun fitar da bayanan cewa sun ruguza Amazon Central Data Hub wanda ke Bahrain. To kaga yaƙi ya juya daga sun karya masa gada, sun ɓalla masa nan, yanzu sun ce kuma sun ci gaba da targeting ɗin duk wani a data infrastructure wanda ke fidda bayanai, tun daga Amazon, Tesla, Google, wane ne, ga su nan dai, duk wannan abun wanda suke hidda bayanai, wanda suke ba da bayanai, suke zargin Iran ke cewa suke ba da locating da bayanan sirri inda ake kai musu hare-hare.